Masu kallon shirin Ina Kwana a da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Sunana Muhammad Awal Suleiman ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin namu na Ina Kwana daga nan tashar Muhasa TV da Rediyo da ke Muhasa House, Guda Abdullahi Road, Fuloti mai namba 19 a nan birnin Kano. Yau 26 ga watan Fabrairu shekarar 2025, wanda ya daidai da 27 ga watan Sha'ban, hijirar fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. A cikin shirin na tare da Alhaji Baba Tsoho mai ran ƙarfe, Halar Adamu Gwangwazo.
To masu kallo, ina fata kun waye gari lafiya a wannan safiya ta Laraba da muke gabatar muku da shirin Ina Kwana daga Muhasa Talabijin.
Kaga na yi maka kirari yau.
Na ji, Malam Awal.
Na ce tsoho mai ran ƙarfe.
Gaskiya ne.
Ka san baba ka ce baka yi ritaya ba, shi yasa ka ga yanzu na yi maka.
Ina nan.
Yauwa.
Garau, alhamdulillah. Allah ƙara mana lafiya da imani.
Kwana mai albarka.
Amin, Malam Awal.
Wata rana za mu hira akan sirrin da ke cikin kaiwa irin waɗannan shekarun. Kuma ka ga mutum garau, garayi garau da tunani zamzam.
To alhamdulillah.
Ka san yanzu muna samun wata matsala matasa. Sai ga mutum daga ya kai 40 40 da kai wasa sai ka ji yana kiran dementia.
Wato mantuwa.
Eh, ciwon mantuwa, ko ka ji yaro kawai buni buni ya ce abu kaɗan ya ce ya manta.
Ya manta.
Eh, to Allah ya kyauta.
Amin, amin.
To da fata an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ɗazu na tsinkaye ka kana shan shayi, don haka yau ba zancen shayi.
Ai in ka ƙara mun zan karɓa. Kakka togace tun daga nan.
Togace tun daga nan. To madalla. To masu kallo, baba da ya ce da ƙara mai shayi zai karɓa, ba da yanzu kai dan.
Yawwa.
To Allah ya ƙara iya mana.
Amin, amin.
Masu kallo, kamar yadda muka saba, shirin namu kan fara ne da bitar muhimman kanun labaran da muka waye gari da su a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma ƙasashen ƙetare waɗanda suka shafe mu, ko a ce suka shafi Afirka, ko suka shafi abin da yake da alaƙa da ɗan adam ma baki ɗaya. To yau babban labarin da za mu fara duba, baba, shine a bayyana ko in ce ƙwarin gwiwa. Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya ta ce ta ba da dama a rattabawa dokar haraji da ake ta kai kawo a kan ta hannu. Wannan kuma wani kundi ne suka yi da akan kira da turanci memorandum da za a rubuta, wanda Barista Haruna Eze, shugaban kwamitin masu ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi shari'a na wannan majalisa, kuma ɗaya daga cikin limaman babban masallacin Najeriya da ke Abuja, ya kai shi ya sanya mata hannu, kuma shi ya kai ta ga majalisar wakilai, ya damƙawa kwamitin harkokin kuɗi waɗanda su ne ke da alhakin karɓar ra'ayoyin mutane dangane da wannan doka. Idan ba a manta ba, ranar Laraba ta gabata dama mun ce majalisar a zamanta ranar Talata kamar rana ta jiya, amma a wancan satin ta ce a yau za ta fara karɓan matsayar 'yan Najeriya, matsaya in ma ƙorafi ko kuma amincewa dangane da wannan doka ta yi wa kundin haraji garan bawul. Ko da ke an ce aka ce kundi abu ne da bai fara aiki ba. To dokar haraji.
Daftarin doka ne a yanzu, bil
To tunda yanzu yana daftari, to wannan daftari na doka sun ce daga yau za su fara karɓa. To babban labarin da ya fara bayyana shine majalisar ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta yi mubaya.
Ma'ana dai ta yi magana a madadin ɗaukacin al'ummar Najeriya musulmi.
Haka.
Ka san ni kafin mu fara shirin da ka fara kawo labarin, na ɗauka za ka, saboda yawanci an fi jin su in za su ce a fara duban jinjirin wata.
Ai akwai wani abu ma.
To kuma sai na ga yau 27. Shi yasa sai na tsaya in ji wani labari kake so ka gaya mu.
Batu ne na
Ashe na zancen haraji, doka haraji ne. Ka ce akwai wani abu ma.
Ɗaya ɓangaren kuma suke cewa a shirye suke domin su baiwa gwamnati shawara kan harkokin gudanarwa da wannan ƙasa ta mai albarka Najeriya.
To yanzu dai kamar yadda Malam Awal ka zakulo mana labari, yau ne za a fara sauraron ra'ayin jama'a a zaman majalisar wakilai, kwamiti da zai saurari jama'a, kwamitin kuɗi, domin a ji a menene suka ko kuma menene amincewa ko kuma menene tsokaci. Ka san abun guda uku ne: akwai suka, akwai yadda, sannan kuma akwai tsokaci akan wuri kaza da za a sa shi kaza zai fi kaza. Ka gane? To Wannan karɓar ra'ayin jama'a shine sai muka fara da ƙololuwar majalisa wadda take wakiltar al'ummar musulmin ƙasar nan. Ta ce ta yi mubaya'a da wannan gyaran doka, duk da dai kaga ai ba za a ji gundarin me ke ƙunshi a cikin wannan kundi da suka miƙa shi wannan kwamiti da zai saurari ra'ayin jama'a ba. Wataƙila sai an fasa shi an ga me a ciki, sannan za a gano wace irin goyon baya suka bayar. Goyon baya ce 100% na cewa kowane irin gyara za a yi, ko ya amfani arewa ko bai amfani arewa ba sun yarda da shi, ko ya cuci waɗansu ɓangarori na Najeriya sun yarda da shi, ko kuwa sun yarda ne amma da sharuɗa.
Eh, akwai yadda mai kama da sharuɗa, tunda a cikin kundin da suka gabatar sun bayyana cewa kusan ba su ma samu saƙon cewa akwai buƙatar ra'ayinsu a hukumance ba sai a ranar Litinin.
A shekaran jiya.
Yawwa, saboda haka suka ga dacewar to su marmaza a matsayinsu na wannan majalisa mai daraja a ƙasa su fara bayyana goyon bayansu, domin idan ka san duk lokacin da kake da wata buƙata, in farko ka fara da bore, to ba lallai ka samu wannan buƙatar ta Na'am.
Suka. Ba za ma saurare ka ba wataƙila.
To kaga sai suka bayyana goyon bayansu cewa to an yadda a yin, to amma akwai waɗansu abubuwa da za su biyo baya. To abin da nake so mu duba, wannan majalisa dai majalisa ce da kamar yadda kace tana magana ne kan abin da ya shafi ganin wata ko wata makaranta da aka hana 'yan mata musulmi sa hijabi, ko kuma wata jiha da ake ganin musulmi suna da dama amma an tauye musu, to ya ga majalisar ta fito ta yi magana. Ya kake ganin shigowar ta harkokin abin da ya shafi mulki har kuma take yi wa gwamnati ta yi na cewa idan akwai buƙatar su shigo domin ba da gudunmawa a harkokin gudanarwa na wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙofa buɗe take?
Ina ganin so suke su ɗaga darajar matsayin al'ummar musulmin ƙasar nan, cewa kar a ɗauka nan majalisa aikinta kawai kamar abubuwan da ka zayyana ne, cewa ita ma tana da masana ƙwararru a fannonin rayuwa daban-daban, injiniyoyi ne, likitoci ne, masana tattalin arziki ne, kamar shi Barista Eze kaga lauya ne. To duk ana da irin wannan a wannan majalisa wadda ita ce ƙoluwa ta wato haɗin kan al'ummar musulmin Najeriya, cewa suna da irin wannan managartan mutane da idan aka nemi gudunmuwarsu wajen tafiyar da al'amuran ƙasar nan za su iya zuwa su ba da gudunmuwa. Kuma in dai za su ba da gudunmuwa ne a matsayinsu na musulmi, ana sa ran ai sun zo da amana da ƙoƙarin yin gaskiya da kamanta gaskiya.
Musamman ga daga wurin da suka fito.
Ga irin abin da suka zo su wakilta. Ka gani? Da haka shi yasa wataƙila yanzu suka ga bai dace a ce sun mai da kansu kawai sai zancen ganin wata ko zancen rashin sa hijabi a makaranta ko wani abu ba. A'a, al'amuran Najeriya musulmi a ƙidayar da aka yi ta 2006, wadda ita ce ta ƙarshe ka yanzu, su ne mafi rinjaye al'ummar Najeriya. Duk da waɗansu suna tababa suna kuma neman a yi musu ƙarin bayani, amma dai maganar yadda census ya nuna haka yake. Haka tunda musulmi ne mafi rinjaye al'ummar Najeriya, lallai mu ne manyan masu ruwa da tsaki na me zai riƙa kai komo game da tattalin arzikin ƙasarmu da siyasar ƙasarmu da sha'anin mulki da al'amarin matasanmu da komai ma, har dangantakar mu ma da ƙasashen duniya.
Kuma kaga akwai, aka ce wani zancen ke kawo wani zancen. A zamanin mulkin shugaba Jonathan akwai shugaban ƙungiyar nan ta kan ta Kiristoci, ina kama a ce majalisa ce ta Kiristoci ko?
Ƙungiyar Kiristocin Najeriya kan Oritsejafo kake nufi?
ta Najeriya, Jafo, eh, wanda a ƙasar Afirka ta Kudu aka tare shi, aka gan shi da kuɗaɗe daloli. A ƙarshe ya ce ai gwamnatin Najeriya zai siyo wa ta aike shi.
Ta aike shi ya siyo mata makamai.
To kaga taɓa rauniya hanya.
Warai.
To ina ganin shigowarsu yanzu su bayyana cewa suna da wani abu da za su bayar ba laifi ba ne.
Sosai kuwa.
Kuma abu ne da ya kamata kamar yadda ka jinjina, mu kuma a yarenmu na matasan ce ka tafa, ka gane?
Ya Allah.
Muke ganin babu laifi a ce ana zuwa ana ba da shawarwari, tunda kamar abin da ya shafi addinin Musulunci, addini da yake da tsari na gudanarwa na mulki duk inda duk rayuwa.
Duk rayuwa da baki ɗayanta.
To sai dai sai mai kira gare su kuma kar a zo ana zaton wuta a makera, kawai a ga wuta ta tashi a masaka.
Masaka, a makera kai, a ganta a masaka. Ma'ana kar su shiga cikin rigar gwamnati da sunan musulunci kuma su je su yi abubuwan da ya saɓawa da tsarin addinin musulunci.
To ka wannan shine kiran da zamu yi gare su.
Su ci amana, su yi rashin gaskiya, wataƙila ma kuma su fifita iyalansu kawai da makusantansu, su watsi da daukacin al'ummar musulmi da wataƙila suke da rawarsu suke da bazar suke rawa.
Haka. Wakilta. Da bazarsu Eh.
To Allah iya mana.
Amin, amin.
To mu je ga labari na biyu, wanda shi ma batu ne na fatar baki. Ƙungiyar dattawan Arewa, ko in ce manyan Arewa. Ba ƙungiyar dattawan Arewa, tunda kaga yanzu akwai ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya.
ACF.
Akwai kuma ƙungiyar dattawa.
Elders.
To akwai kuma ƙungiya, ko kuma a ce wani majalisi na manyan Arewa. Wanda ya haɗa da gamnoni da waɗanda suke da manya-manyan mukamai a gwamnati. Wanda suka yi taro ranar Talata a jihar Bauchi, karo na 11 na tunawa da Sir Ahmadu Bello.
Sardaunan Sokoto, Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa, ya sa aljanna makoma.
Amin.
Suka yi wannan taro a Bauchi, inda shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa, Muhammad Inuwa Yahaya, Gwamnan jihar Gombe, da shi da takwaransa na jihar Bauchi, shi ma yana wannan wuri, kaga ba jam'iyya ɗaya suke ba.
Gwamnan jihar Gombe. Bala Muhammad Abdulkadir.
Ga kuma sakataren gwamnatin ƙasa,
Shi George Akume.
George Akume, shi ma ya samu halatta. Suka ce za su yi mai yiwuwa wurin ganin sun share wa Arewa kuka, sun share wa Arewa hawayen da take yi, sun ɗauki matakai na ganin an kawo ƙarshen matsalolin da suka yi wa Arewa da baibayi. To amma bayan wallafa wannan labari, sai waɗansu daga arewacin Najeriya ke ganin cewa wannan kamar bayani ne da aka saba fitarwa kawai na taro da aka yi na shan shayi da ƙila cin abin nan, ɗan biskit ɗin nan da menene kuke kiransa?
Biskit. Wanne kenan?
Ɗan alkubus.
Da to da ɗan alkaki alkaki.
Alkaki, kawai taro ne aka yi, aka ji zaki, aka fitar da wannan bayani.
da kuwa da
To a matsayin ka na ɗan jarida kuma mai sharhi akan harkokin yau da kullum, ya kake ganin irin waɗannan kalamai da shugabanni kan fito su yi lokaci bayan lokaci domin bai ƙarfafawa jama'ar yankin su gwiwa?
To, kamar yadda ka faɗa, Malam Awal, irin waɗannan tarika an sha yin su, kuma abin da ke biyo baya sai ka ga ba shi da wani tasiri sosai. Ma'ana ba a ɗauki wani mataki ƙwaƙƙwara na aiwatar da abin da aka cimma a irin waɗannan tarurruka ba. Kuma duk taro na tuna da marigayi Sir Ahmadu Bello da marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa da sauran gwarazan Arewa su Malam Aminu Kano da sauransu, ya kamata inda gaske ake a gani a ƙasa, kamar yadda kare cin an ce ana biki a gidansu. Ma'ana a ga wani abu a aikace ga su waɗannan manya namu na wannan zamani, tunda Allah ya dai yanzu su ne shugabanninmu, ko mun ƙi ko mun so, su Allah ya ɗora a kanmu. To don haka ya kamata mu ga wani abu na zahiri, na ɗabi'a ta gari, na wani yunƙuri. Su Sardauna dai, Allah ya ji kansu, su suka kafa mana harsashi da Arewa ta ɗora a kai. Ɓangaren ilimi su suka yi mana Jami'ar Ahmadu Bello, ɓangaren kasuwanci su suka yi wannan kamfani na NNDC na bunƙasa a cinikayya da sana'a da ba manyan 'yan kasuwar rance. Su suka kafa Bank of the North, wanda Allah ya ji kansu Khalifa Malam Isyaku Rabiu, an ce su Sardauna ne suka sa irinsu a lokacin suna ɗan fara rarrafe akan kasuwanci, aka ce a ɗauko kuɗi maƙudai a basu rance domin su yi kasuwancinsu, wanda gashi arziki ya yalwata har sun tafi sun babbaya mai kyau. To duk wannan aiki na su Sardauna da suka yi, sannan sun haɗa kan Arewa ga baki ɗaya, Musulmi da Kirista. Sardauna yana kai cappa irin su wajen Michael Audu Buba, wazirin Shandam, irin su Tili Gyado a jihar Benue, inda shi yanzu George Akume ya fito. Duk da kuma su Joseph Tarka ba jam'iyyarsu ɗaya ba, mutumin Tibi ne, mutumin yankin Benue, yana da jam'iyyarsa ta UMBC, United Middle Belt Congress. Su Sardauna suna NPC da su da su Tafawa Balewa, amma su Aminu Kano na NEPU. Wannan bai hana su haɗa kai domin su yi magana da murya ɗaya a madadin Arewa ba. Kuma na zayyano abubuwan da suka yi aikace, ɓangaren ilimi, ɓangaren kasuwanci, a ɓangaren aikin gona, duk sun shimfiɗa harsashi mai ƙarfi. To ya mabiyansu da suka biyo baya, shugabanninmu na baya, sun ɗora a kai, ko kuwa har yanzu abin da Sardauna kawai suka yi shi muke nunawa abin tinƙaho a Arewa? Wannan shine abin da ya kamata wannan ƙungiya ta gwamnoni da kuma manyan Arewa su zauna su yi karatun ta natsu a kansa.
To ya kake ganin yadda wani lokaci akan taso in sun yi magana a yi musu bore kan abin da suka faɗa, a nuna cewa ai sun sha yin alkawari ba su cikawa?
Saboda an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Abin da nake nufi nan, tun da Sardauna suka tafi, To a ce su Shagari, Allah ya ji kansa, sun ɗan kwatanta, amma tun daga nan al'amura suka kwanci. Kawai sai aka shiga hauma-hauma ta tara dukiya da abin duniya. Tun ana kai ajiya Ingila da su Amerika har ta gagara, sai kuma aka dawo aka tafi ƙasashen Laraba irin su Dubai ana aje dukiya. Sai aka dawo cikin gida ana gina waɗansu katafaran abubuwa da yadda za a ɓadda sawun kuɗin haram da aka tara ta aikin hukuma da aikin gwamnati. Kullum ai abin da ya kamata waɗannan manya su tuna shine Sardauna ya mutu ya bar gidansa ƙwaya ɗaya a Sokoto da Kaduna. Tafawa Balewa ya mutu ya bar gidansa ƙwaya ɗaya a Bauchi. Allah ya ji kan Yusuf Maitama Sule da suka biyo bayan su. Shi kansa da ya mutu, in ban da gidansa na Dawaki Road da Unity Road, wanda shi ma yawanci da a lokacin Janar Ibrahim Babangida ya same su. Amma a aikinsu, sanda ya ban minista, Maitama Sule ya ce sai da ya ranci kuɗi daga Legas bayan an yi juyin mulki na su Ironsi, sannan ya iso Kano da shi da iyalansa, saboda ba su da kuɗi. Kai da wayona, Malam Awwal, na ga sanda tsohon shugaban ƙasa Shagari ya zo Kano, ya zo gidan marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, amma ba shi da kuɗin jirgi ₦10,000 da zai koma Sokoto. Sai da Muhammadu Abubakar Rimi ya nemo marigayi Sardaunan Dutse Alhaji Yusuf Bello Maitama Yusuf, sannan ya zo ya kawo ɗauki, aka samu kuɗin da Shagari zai koma Sokoto. To kaga ko irin su Shagari sun nuna kwatanta irin wannan riƙon amana da gaskiya.
Kuma duk da yadda aka riƙa zargin gwamnatinsu da mai yiwuwa an yi facaka.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, duk da facakar da ake gani a wancan lokacin an yi a gwamnatinsa da waɗansu abubuwa da ake gani gwamnatin soja sun zo daga baya sun ce sun gano a cikin gwamnatin tasa, amma duk da haka.
Ka san daga cikin abin da ake kallon Shagari shine yadda ma yake sakin hularsa ya sa ta bai karya ba.
Yawwa.
Shine wani ke cewa ai jin daɗi ne, ba abin da ke damunsa, saboda haka duk abin da ya ma kwalliya ce.
Eh, a lokacin a ganin waɗannan mutanen ba, amma sai bayan sun tafi ake ganin ashe su waliyai ne.
Masu nagarta ne.
Sosai sosai. To wannan shine al'amarin da koyaushe manyan mu ya kamata su riƙa tunawa in sun zo magana su Sardauna, me su Sardauna suka bari na alheri da yasa har yanzu ba daina manta da su ba. Shi yasa kuma 'yan Najeriya, kamar da na ce maka, ba sa biye ta irin shugabannin wannan zamani, saboda misalai na nan da yawa. Ko jiya ina zaune ina jin hira waɗansu ana cewa mutum zai gama aiki shekara 65, aya 35 a gwamnati, shekara 60 na haihuwa, a hana shi fansho, a hana shi gratuity. In kana son kai kuɗi ka shiga siyasa. Na ji wani yana faɗa, kana shiga cikin wata 3 za ka samu miliyan kaza. Wannan ya ce wani wata 3, ai a wata 1 za ka samu wannan kuɗin da sauransu. To kuma duk ai waɗannan shugabanni da muke tuna da su, ai siyasa suka taka suka hau, amma ba a tafi ba su bar rayuwarsu da lam'a ba. Sai yanzu ne ma ake ta yunƙurin tallafa iyalansu bayan sun kau.
Allah. Kuma ka san akwai wani labari da wani ya taɓa bani, ina ganin dangane da rayuwar iyalan Ahmadu Bello, tunda a cikin iyalansa akwai wadda ta saura ai da wasu daga cikin 'ya'yansa. Take cewa bawan Allah nan lokacin yana raye, in dai za su ji labarin ya samu kaza, ya yi kaza a ƙasa, ya yi kaza wa gari kaza, amma su gida babu, sai su ce to wai ina namu? Sai ce abin da ya shigo gida shi an naku, amma da kuka ji waje na waje ne. Ta ce to ba su gane cewa abin da yake yi zai musu amfani ba sai bayan da Allah ya kaddara babu shi. Ta ce wallahi ba su taɓa sanin nawa ne farashin kayan abinci ba, ba su san menene bukatunsu ba, saboda kayan abincin na yin lu kamar zai tafi, kawai sai ga Allah ya kawo.
Sai ga wani ya kawo.
Wani ya kawo. Ta ce kuma wani lokaci wani lokaci ma bata san suwaye suke kawowa ba.
Cikin irin mabiya Sardauna.
To kaga shine wannan ba wa'azi ba. Kuma ya taƙi Allah ya ji Allahu makharaja.
Gaskiya ne.
Duk wanda ji tsoron Allah sai ga Allah ya sa masa mafita.
Allah ya isan masa. Malam Awal, a wannan kadami tunda ka taɓo zancen malamai, ai su ma suna cikin manyan namu na arewa ko?
Haka eh.
To su kuma su riƙa koyi da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Allahu akbar.
Kowa ya san yadda Alhaji Ahmadu Cancangi yake hamshakin mai kuɗi a Kaduna, mutumin jihar Taraba, mutumin Takum, da ya zauna a Kaduna ya kuɗin gaske har ya kamfanin jirgin sama. To an ce akwai sanda yake fidda zakka ta kamar miliyan 40 ta wancan lokacin.
Tun a wancan lokacin.
Eh, a kai gidan Mahmud Abubakar Gumi, amma a ƙofar gida a nan za a raba kuɗin.
Allahu akbar.
Rabansa shi nasa na mutum ɗaya shi za a shiga da shi cikin gidansa. Haka kuma aka tura trailer shinkafa mai buhu 600. Idan buhu ɗaya ta kama shine rabansa, haka za a shiga da shi cikin gidansa. Duk raguwar mutanen da suka tattaru da sauran jama'a na gari mabukata Su za a raba. To yanzu haka malaman mu suke, har wanda suke ma mashabin irin shi marigayi Sheikh Mahmud Abubakar Gumi sun fi kowa kwalliya yanzu a cikin malaman arewa da neman abun duniya.
Kamar yadda
Sule Lamido ya faɗa ran nan.
To a ƙarshe, wace shawara za a baiwa masu ruwa da tsaki a arewacin Najeriya waɗanda ke za a iya cewa ludayensu ke kan dawo?
Shawara ita ce, duk abin da ka tara na dukiya, in dai kai musulmi ne, ka san in ka mutu farin yadi yanda za a kai mai gadin gidanka da mai wanke-wanken gidanka in ta mutu, irinsa kai ma za a yafa maka. Iyaka wataƙila turaren da za a fesa maka ya fi nasu ƙanshi ko ya fi nasu tsada, amma shi kenan. Kuma kana zuwa takalman ƙara takalman jama'a da suka kai su suna tafiya, a lokacin za a zo a fara tambayar ka waye ubangijinka, waye addininka, waye annabinka, ko kai waye. Sai an maka wannan tambayoyin. Kuma halaliya ita ake wa hisabi in mutum ya mutu, ba haramiya ba. Haramiya ita dama ba ma a zancenta, an je an aje ta, ta zama makamashi na wutar wanda ya tattara ta. To da haka shugabanninmu su riƙa tuna, ko kar su tuna da komai, to su tuna da wannan.
Madalla, ba mu je ga labari na gaba, inda shugaban majalisar wakilai ta Najeriya, Honorable Tajuddin Abbas, wanda wakili ne da ya fito daga Zaria, yake cewa kaso 40 na matan jihar Kano sun fuskanci cin zarafi a gida. Ya bayyana wannan ne a yayin da ƙungiyar tattaunawa kan hana shan miyagun ƙwayoyi da cin zarafin mata ake shirye-shiryen, kasan watan da za mu shiga wata ne na mata.
Mata, watan Maris ba?
Eh. To tun daga yanzu ga maganganu sun fara fitowa da ya bayyana cewa kaso 35 na matan Najeriya sun fuskanci cin zarafi, amma a jihar Kano kuma kaso 40. Shi kuma Janar Buba Marwa mai ritaya, wanda shine shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, ya ce in aka kama mutum huɗu a Najeriya waɗanda suke harkar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, sai an samu mace ɗaya a cikinsu. To shi ga bayanin Tajuddin Abbas na batun irin yadda ake cin zarafin mata a cikin gida.
Tajuddin Abbas.
Mu faro da wannan ɓangaren, me ka fahimta da abin da yake nufi da cin zarafin mata a cikin gida?
To cin zarafi dai yawanci ba zai wuce na farko takura da rashin sauƙi hakki na ciyarwa da tufatarwa da al'amuran da suka shafi kula da yara da magani da lafiya da ilimi da sauransu, wanda sau da yawa za ka tarar waɗansu mazaje suna tsallakewa su bar wa iyalinsu, musamman an ga mace tana sana'a ko tana aiki na albashi. A wannan zamani maza sun gaza gaskiya. Mafi akasarin maza sai ka ga suna sarayar da nauyin da Allah ya ɗora musu na kula da iyalansu. Sannan kuma wani lokacin za a kai ga hadda duka da azabtarwa, watakila da hana mace zuwa awon ciki don a duba lafiyarta, da kawo mata sassaƙe ta sha a cikin gida maimakon ta je ga al'amuran zamani na lafiya na sauƙi sun zo, a hana ta zuwa.
Ba a riƙa Dakake ba.
Eh, ko kuma a hana ta kuɗin zuwa asibitin. Za ki je asibitin in za ki iya, amma ni ba ni da kuɗin mota da zan baki da sauransu. Ko kuma za ta shiga wani zarafi na 'yan uwanta, ba ta da kuɗi, kai ne mijinta, kai Allah ya ɗora kai mata komai, ya ce shi ba ruwansa. Ta san yadda za ta yi.
Ko sai Wato irin hakan dai yana faruwa kenan.
Yana faruwa, sai dai kawai abin da ban tabbatar da shi ba, a ina shi mai girma shugaban majalisar wakilai ya samu alƙalimansa na cewa a Kano ga irin adadin matan da ake wa kaza, ake wa kaza. Wata ƙungiya ce ta yi wani rahoto ta kai wa majalisa ya gani, ko kuwa a ina ya samu wannan?
bashi.
Shine a matsayin ku waɗanda za su riƙa tattauna da mata a cikin wannan wata na Maris da za mu shiga, muna fata za a samu ƙarin haske daga waɗansu matan da za a gayyata irin waɗannan shirye-shirye namu a gidan rediyo da talabijin na Muhasa.
To madalla. To mu je ga labari na gaba da daga shi kuma saura dai guda biyu a gurguje. Akwai batu na mayaƙan Boko Haram da suka ƙwace kwale-kwale har guda takwas a Borno. Za a iya cewa an kashe maciji ba a sare masa kai ba, ya fara farfadowa kenan.
Ba a sare kai Akwai burbushin Boko Haram wanda sun koma 'yan sarika noke yanzu. Ka san da sansani suke yi Su gagari kowa, su gagari jami'an tsaro, su gagari hukuma, har ma su ɗaga tuta. To da aka karya lagonsu, musamman a farkon gwamnatin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari, sai ya zamana sun riƙa komawa suna ɓuya a wurare, su kai hari nan su gudu su ɓuya a can. To wannan shine a ci gaba da nuna cewa har yanzu suna nan, suna so a riƙa ganin suna da tasiri wajen kalubalen tsaro na Najeriya. Amma ina ganin aski ne zo gaban goshi, kuma dakarunmu suna samun galaba a kansu.
To, ga wani labari da za mu ɗauka wanda daga shi sai mu je mu kalli wani rahoto, mu dawo mu karkare sharhin da wannan rahoto. Amma kafin nan sai mun dubi wannan batu na jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin Dr.
To, labarin.
Abdullahi Umar Ganduje, wanda manyan jigajigan 'ya'yan wannan jam'iyya, an aka ce manya jigajigai, kaga dama da shugaban ƙasa da gwamnoni su ne manya, wato sun gana gabanin babban taro na ƙasa da za su yi.
Haka ne.
To ana ganin kamar Abdullahi Umar Ganduje yana daga cikin waɗanda suka jagoranci jam'iyyar ba a samu kace na ci da yawa ba. Me ya jawo haka?
To za a ce ba a samu kace na ce da yawa ba saboda abubuwan da suka dami 'yan Najeriya sun yawa. Da haka zancen mai jam'iyya take ciki kusan sai aka tura shi baya. Yau gwamnatin Ganduje, ma'ana gwamnatin da ke mulki a tarayyar Najeriya, ta zo da tsauraran matakan tattalin arziki wanda suka kurmanta 'yan Najeriya, suka rasa ma ina gabas take ina yamma take. Da haka yaushe suke da lokacin bibiyar mai jam'iyyu suke ciki? Kowace jam'iyya su yanzu a wajen 'yan Najeriya kusan harfa ne kawai, iri ɗaya ne. Da haka shi yasa su kansu a jam'iyyancen ba su da lokacin da za su ce don me wane yake daɗe a kan shugabanci. Ai ɗan yi fuffuka da ma'ana ai an ta fara gangami na cewa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya fito, saboda wanda ya sauka da kan kujerar Ganduje ya hau ɗan Najeriya ta tsakiya ne, ma'ana tsohon gwamnan jihar Nasarawa ne, a sarkin yaƙin Kafi, ko Abdullahi Adamu.
Haka. Abdullahi Adamu.
To tunda wannan kujera a nan take, to don me kuma da ya sauka aka dawo da wannan kujera arewa maso yamma, a matsayin cewa Ganduje ɗan Kano ne kuma tsohon gwamnan jihar Kano ne? To shi yasa watakila abubuwa ba su da aka ɗan yi wannan tinja-tinja kuma a ga babu shi, kuma EFCC suka sako Yahaya Bello a gaba, sai ma haƙura da zancen neman shugabancin jam'iyya, ya tafi yana neman ta kansa.
Yake neman ta kansa.
To watakila wannan ne yasa ake ganin kamar abubuwa sun lafa, amma akwai 'yan masu ƙorafe-ƙorafe da dama da suka sha bujirowa, musamman 'yan Najeriya ta tsakiya, cewa su fa shugabancin jam'iyyar APC dole ya koma gare su. To amma fa wannan babban taro da za a yi shi ne zai tabbatar da cewa kowannan shiru ɗin da aka yi a wani hali ake ciki.
A wani hali ake ciki? Ba gyambo ba ne ɗoruwa ta ciki.
Yawwa, komai na iya faruwa a wannan taro da za a yi. Abdullahi Umar Ganduje na iya ci gaba da zama shugaba, a iya kuma samun sauyi. Musamman mutane masu nazari akan harkokin siyasar ƙasar nan sun ce naɗin da aka yi masa kwanaki na kula da wata hukuma da ke da jibi da sufurin jiragen sama ya nuna cewa watakila kwanakinsa akan kujerar shugabancin jam'iyyar APC sun kusa karewa.
Saboda haka an ba shi wani masauki yadda in ya ta
Yauwa, an ba shi masauki, an ɗan ba shi wata madafa wadda za a ce to ai ko ba komai yanzu shine shugaban wuri kaza. Ka gani?
Na'am.
Yauwa.
To madalla, yanzu bari mu leƙa ga Abubakar Ismail Kankara, darakta kenan na wannan shiri, domin ya sada mu da rahoto wanda za mu yi ƙarƙare sharhin na labaran namu kafin mu je ga nishaɗi.
Masha Allah. To masha Allah.
Watan azumin Ramadan wata ne mai alfarma da ya kamata dukkan musulmi su yi ɗamara domin tunkarar wannan ibada. Duba da yanayin gabatowar watan azumin na Ramadana, shin ya kamata mutane su tunkari watan da kuma guzurin da ya kamata su tanadar wa watar? Imam Lawal Adamu Giginyu, na'ibin limamin babban masallacin Juma'a na Giginyu, ya yi mana ƙarin haske akan hakan.
Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Alhamdulillah, lokaci yayi da za a shiga wannan wata mai alfarma, wannan wata mai albarka, sayyidu shuhur, shugaban watanni na addinin musulunci. Kuma lokaci ne da ya kamata dukkan musulmi ya yi ɗamara da shirin shiga wata. Ana yin shiri ɗamara sosai domin shiga wata ɗin. Magabata sun kasance wata 6 suke ɗauka na shirye-shiryen shiga Ramadan, kamar yadda suke ban kwana da shi wata 6. Wata 6 kafin Ramadan sun fara shirye-shirye.
Daga cikin muhimman shirye-shiryen da mutum ake so ya yi shine irin tsarin ibadu da zai gabatar idan watan ya zo. Ana so mutum ya shirya, ya yi wa kansa tsari, ya fitar da damammaki da lokuta, da kuma ya fitar da ayyukan ibada wanda zai shagaltu da su a watan, domin watan ibada ne. Sannan daga cikin shirin dai da ake so ɗan adam ya shine wasu hidindimu da zai wa bayin Allah a cikin wata ɗin. Wata ne da ake so a hidimta wa bayin Allah, a hidimta wa raunana, a hidimta wa masoya, a hidimta wa maƙwabta, a hidimta wa iyali, a hidimta wa dangi, a hidimta wa aminai, a hidimta wa marayu, a hidimta wa nakasassu, a hidimta wa waɗanda suke talakawa raunana. To ana yin wannan shirin kafin Ramadan, wasu kan yi bajet ɗinsu na hidimomi za su yi a watan. Yana da cikin kuma shiri na tsakanin bawa da mahalicci, shi sa wasu ke juyo da zakkarsu ta dawo cikin Ramadan, saboda irin alfarma da darajar da watan yake da shi. Ko da ko ba a watan ne ya kamata su fitar da zakka ba, sai su dawo da ita cikin watan saboda alfarmar wata ɗin. Yana daga cikin shirin da ake na shiga Ramadan shine mutum ya ɗaukar wa kansa alkawari ko nauyi ko ya ci alwashin cewa dukkan wasu ayyuka na saɓo, na zunubi, na ɓata lokaci, na asarar dama ba zai yi su a cikin Ramadana ba. Shi sa malamai suka kasa azumin cewa masu azumin Ramadan kala uku ne. Akwai awam, saumul awam, wato azumin gama garin mutane, wanda azumin su baya hana su saɓo, baya hana su zunubi, baya hana su ƙarya, baya hana su abubuwa na ba daidai ba. To wannan gama garin azumi kenan.
Imam Lawal Adamu Giginyu kenan, na'ibin limamin babban masallacin Juma'a na Giginyu. Hawa Umar Tela a labaran Muhasa.
Gaida Hawa Umar Tela a tattaunawarta da Imam Lawal Adam Giginyu. Wato ya ɗauko bayani, amma da ke kasan wani lokaci da mu 'yan jarida muna yawa masu kallo laifi.
To.
Tunda ya ɗauko batu dangane da ire-iren azumi, har yake bayyana cewa nau'in farko na gama gari.
Ya faɗi nau'in farko na gama gari.
To masu kallo, sai ku je ku bincika ko kuma ku ci gaba da kallon tashar Muhasa, na tabbatar za a ƙarasa wannan Wadda kaga kafin mu tafi dama mun ce za mu je mu kalli wannan rahoto, idan mun dawo sai mu sharhi a kai.
Insha Allah, wanda za a yi cikakken bayani.
Amma idan muka dan fara numfasawa da tallar talabijin na Muhasa, wanda a yanzu masu kallon mu za ku iya ganin wannan tasha a decoder free to air ta tauraron ɗan adam na Najcomsat. To ya yi wani batu na cewa daga cikin shirin da ake so mutum ya yi shine ya yi niyyar zai ciyar da bayan Allah a wannan wata saboda falala da ke cikin ciyarwa.
Haka ne.
Ba ya kake ganin shirye-shirye a bana?
To, shirye-shirye a bana a iya cewa alhamdulillahi. Abin da ya sa na faɗi haka, Malam Awal, kullum in garin Allah ya waye za a ji an ce farashin kaza ya sauka.
Ba a rediyo ba ne kuwa?
Yi abin nufi, kamar a kasuwanni, kaga kamar da bayan sallah karama ta bara, sai da aka sai kwanon wake naira 5,000 da wani abu, amma daga baya dawo 3,000 da wani abu, kuma har yanzu haka yake.
A yanzu an ce ya ƙara koma wurin 4,000.
To 4,000, to kaga dai an samu ƙari watakila saboda buƙatarsa za ta yawa yanzu gabanin shigar azumi.
Haka.
Amma kuma saboda har yanzu watakila ana ɗan samu a shigo da shi ga waɗansu wurare, ka san Kano ita tumbin giwa ce, duk abin da aka kasa sayarwa a wuri za a iya kawo shi nan kuma za ka ga a saye shi. Don haka in yi yawa ɗin za ga farashin zai kare. Sannan kuma mutane sun himmatu su ga cewa sun tallafawa a maƙotansu da 'yan uwansu daidai gwargwado. Irin mutanen da muka tattauna da su sun nuna cewa a shirye suke. Kuma kamar yadda muke faɗa a kullum, ba sai kana da miliyoyin kuɗi shine taimako yake kanka ba. A'a, na farko dai dama za ka kula da iyalinka a matsayinka na magidanci. Na biyu, ke ma matar gida da kike da samu bayan namijinki, ke ma za ki ƙoƙari ki tallafa 'yan uwanki raunana. Sannan kuma haka ma in kana da yara ma da suka girma sun fara samun abin kansu, su ma ya kamata a koya musu wannan kyakkyawar aƙida ta cewa a cikin dangi akwai 'ya'yan 'yan uwa da su kuma ba su kai matsayinki ba na rayuwa na samu ko matsayinka na rayuwa na samu. Haka kuma makwabta, duk sanda ka ci abinci kai ƙoƙari idan kuna da abincin mutum 10, to na mutum ɗaya a ɗauke shi a kai wa wani yaro ɗan makota.
Ko wata tsohuwa ko wani tsoho a makoci wanda shi ba shi da 'ya'ya da suke tallafin rayuwarsa. Kar a riƙa cewa kullum ana jiran sai gwamnati ko masu kuɗi su ne kawai za su yi hidima da azumi. Yauwa.
Kuma kaga irin wannan hidimar yana rage yawan mutane matalauta.
Sosai.
Kuma yana kawo fahimtar juna tsakanin mawadata da waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi. Saboda in ka lura, in aka ce maka a anguwa Allah ya maida wani zakara, to sai ya zama yana taimakawa na gefensa, to za ka ga akwai ƙaunar juna tsakaninsu. Duk wani abu nashi da ya taso sai ka ga an shiga an taimake shi.
Ai akwai makocina da ba suna zan faɗa ba, da yanzu ɗin nan ina tabbatar maka, Malam Awal, ya gama shiri.
Allahu akbar.
Duk rana da azumi wake kwano 8 ake amfani da shi a gidansa ya kosai na al'ummar gari. Kwano 8 fa. Har tun daga farkon azumi har a ƙare.
Kullum.
Gero ko ba a sanin adadi bare sukari.
Allahu akbar.
Ga baki ɗaya na farko za a riƙa kawo kwanuka daga gidaje, daga unguwanni fa makota, a yi ta ajewa. Lokacin karɓa abinci kowa ya zo ya ɗauki nasa, banda ɗanye da yake rabawa mutane waɗanda watakila abokansa ne da makusantansa da surukansa. To sannan kuma abin sha'awar shine akwai wani dandali a ƙofar gidansa da an kira sallar magariba, duk yawa yawan matasa da ba su da aure ko kuma gidansu ba su da ƙarfin arziki, to nan za a taru kuma har da shi.
Allahu akbar.
Yadda zai sa hannu ya ɗauki ƙosai, haka wancan mai goge takalmi na unguwarsu ko kuma wancan Alaramma
shi ma zai sa
shi ma zai sa hannu. Haka kuma za a zuzzuba kunu a kofi, haka in lemo ne ko kankana ce ko mai aka siya ko zoɓo aka yi, haka kowa zai samu.
Kaga yana ƙara jawo soyayya tsakani.
Sannan kuma an jima can an fito da abinci wajen ƙarfe 10 zuwa 11, haka za a yi ta hidima shi ma daidai gwargwadon wanda Allah ya da rabansa. Kuma kowa ya zo wucewa, ko ba da azumi ba, shi ɗabi'arsa ce zai ce malam bismillah, a zo a zauna a ci abinci.
Allahu akbar.
To muna da irin sosai a cikin al'ummarmu, kamar yadda ka faɗa, yana kawo fahimtar juna, yana rage zaman gane-gane da sa ido. Ai ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mahalicin ya fito da zakka, ya ce a yi zakka kenan, saboda masu kuɗi na farko su tsarkake dukiyarsu, na biyu su samu fahimtar juna da talaka da ke kewaye da su. Ko wani abu za a zo a shirya musu na shari, to kana fitar da dukiyarka kana ba maƙotanka, ya za su yadda wannan shari ya zo ya same ka?
To ni akaramaka Allah baba, anya ba ɗan masallaci za mu duba.
A yi me?
Eh, mu ɗan riƙa riƙa ka.
Mu wannan ne masallacin mu.
Kana ka riƙa tunatar.
Wannan ne Wannan ne masallacin mu ne da kai Awal.
Ai na ga na ga Bari.
To ai kaga ba zan iya kawo ayar Qur'ani ba, zan iya kawo hadisi ba.
A'a, ai ba dai bincika ba, a matsa ba. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Awal.
Masu kallo, sharhi kenan daga bakin akarmakallahu
Yau na tashi daga baba Alhaji Malam ɗin.
Iya, ta yi ga zama akarmakallahu Malam Hallar Adamu Gwangwazo a wannan rahoto da Malama Hau Umar Tela ta haɗa mana.
To, godiya nake. Tela ta tattauna da ita da Malam Adam Giginyu.
Allah Ubangiji ya ba wa Adam Giginyu. Allah ya ba wa al'umma ikon yin irin waɗannan ayyuka domin ƙara so da ƙauna a tsakanina.
Malam Awal, Kuma mai ƙoƙarin cewa ne alkawari a wannan azumi, wani abu da nake wanda ni da kaina na san ba daidai ba ne.
Zan tuba.
Zan ba da misali. Shekaru da yawa muna ba ma mun yi aure, muna da majalisa ta abokina, yana da gidan hoto. Kullum bayan magariba da isha za mu zauna mu ta wasan karta.
Allahu akbar.
Amma an azumi ya zo Sai mu daina.
sai a bari.
So wata rana an yi azumi an gama, ɗaya daga cikin wanda muke zo sabuwar karta fil, ranar sallah da magariba ya zo kawai ya baje bajau ɗin nan, ya fito da ita. Sai na ce me wannan? Sai ya ce karta ce. Sai na ce yau kwanan mu nawa bai ba? Sai ya ce kwana 30. Sai na ce to don me za mu yau?
Allahu akbar.
Za ka ɓata mana wurin zama. Sai mai wurin ya ce a'a, ni dama kunyarsa nake ji na ƙyale ku kuna yi, tunda ya ce ba zai ba, an daina yin karta a nan.
Shikenan.
To kowa ya riƙa kudirewa cewa in dai na bar abu a lokacin azumi, to idan sallah ta zo in daina yin sa gaba ɗaya.
An ci riba. Allah ya ba mu iko.
Amin, amin.
To baba, kaga mu fa fagen namu duk karatun da aka yi bai hana mu nishaɗi.
A dama.
Saboda Sani dan iya yana nan sagale da kalangunsa.
To ai Yawwa. Kalangunsa da jitarsa.
Eh. To yanzu masu kallo, lokaci ne da za mu leƙa teburin Sani dan iya da Humairu Tijjani Abdulkadir domin karɓan shirin nishaɗi da ke zuwa a cikin shirin namu na Ina Kwana.